أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد بن عبد الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yau 30 ne ko ga watan Disamba, shi ne ranar ƙarshe. Ban sani ba wata mai 31 ne ko mai 30, mai 30 ne ko 31 ne? Ok, 31 ne. Gobe ne zai kare shekarar ma ta kare gaba ɗaya, shekara ta 2020. Bari mu gode wa Allah subhanahu wataala da ya sa bara kusan war haka muna garin nan, wata ɗan satuttuka da suka gabata kamar haka. To bana ma gashi Allah subhanahu wataala ya ƙara kawo mu tare da halin da ƙasa take ciki gaba ɗaya da kuma duniya baki ɗaya, musamman abin da ya shafi cutar corona wadda ta takura ma duniya matuƙa da zirga-zirga. Amma duk da haka wasu suka yi ƙoƙarin ganin cewa mun dai ƙara haɗuwa a shekarar ta 2000, ba kamar shekara ta ba iyaka shekara ta 2019 ba, 2020 ya zama mun ƙara samun haɗuwa. Akwai ɗan uwa guda ɗaya wanda ya nema haka. Gaskiya a takura ni ma nake sosai, wato cikin ayyuka na taso na yi zirga-zirga sosai. Yanzu haka iyali na suna Kaduna, sai na koma na ɗauke su kuma mun koma Kano. To mun gode wa Allah saboda a haɗuwa da 'yan uwa babu da ya kai daraja. Hidimar Ahlul Bait alaihi salam da hanyar Ahlul Bait alaihi salam har yau ba abin da ya kai shi mu a gurin mu. Kusan shine sababin samuwar mu. Idan babu shi kusan babu mu kawai. Don haka na a kowane lokaci aka samu wanda zai ce mana kule, za mu ce masa cas. A duk wanda zai ce mana ga hannun taimakekeniya ya zo mana da sassarfa, za mu je masa da sauri, ko kuma ya zo mana da sauri, za mu je mashi da sassarfa. In ya zo mana da sassarfa, za mu je masa da gudu. Duk speed din da mutum ya zo mana da shi akan hidimar Ahlul Bait alaihi salam, zai samu namu kuma ya wuce nashi sauri din akan haka. So tare da takura da matsin tattalin arziki da halin kuncin yanayi, duk da haka dai a cikin ido ake tsauriya. Allah subhanahu wataala zai rubuta wannan ƙoƙarin da aka yi da takuran da aka yi. Jiya muna tare da su malam da tun daga shekarar jiya waccan shekarar jiya jiya da muna tare da su Malam Usman da su Malam Ali. Su Malam Ali ma dai wasu taso wannan jin jiya sai wajen 4, sun kuma zo nan wajen 9 jiya da daddare, da kuma shirye-shirye na ƙara ma wata fitina kan fitina. Na ce musu ga wani abu da nake so a garinsu, sai kuma da suka nemo shi suka kawo mu. To kaga duka irin wannan ƙoƙari ne da hidima irin nasu, ga kuma program da suke da shi wanda za su halarta a daren yau, wanda kuma na kwarajin haka sosai. To Allah ya ba da lada. Ya ɗauka cewa za mu yi wani ɗan darasi ko ɗan yani, kuma ziyara ne namu. Tun da ziyara ne ba darasi ne mai ci gaba ba, da darasa da ku za mu haɗu insha Allah da waɗanda muke wa darasa a Sokoto. Mun buɗe aji na musamman, za mu sanya karatuttuka wanda muka yi a baya da wanda za mu yi ana. Sannan kuma ga Malam Abbas wanda shi na gabatar muku tun wancan kara cewa duk lokacin da shiga Sokoto, saboda haka na at any time za ku iya ta'awuni tare da shi akan duk wani abin da ya shafi karatuttuka. So har yanzu dai shi ne din zan gabatar, zan ci gaba da gabatar muku da shi tare da sauran wayan da kuke tare da su a nan. Malam Usman gashi nan. Akwai dan uwa da ya zo tare da ku, duk da hutu ya zo, amma a takura shi, malam wannan Nasiru. Abin da ya shafi yaranku, abin da ya shafi tsare-tsarenku da abubuwan da zai iya yi, za ku gabatar masa insha Allah. Allah Ubangiji ya sanya albarka. Abin da kawai zan san faɗa nan sai in buɗe muku fage in ba ku dama ku yi tambayoyinku. Idan akwai wanda yake da mas'ala Ko da bukatan an samu masa wani abu, za a samu sa. Tafiyar mu ta Rasulul Azam kadai nake son in bujiran muku da ita again, kasancewa mun yi launching ɗin ta a wannan gari din yau wajen shekara 4 da suka gabata ko. Sannan bara mun zo kuma mun yi har maulidi, mun yi a nan garin, mun yi a Azare, amin, a gaske mun ziyarci mutane. Daga ziyarce-ziyarcen da muka yi ya nuna akwai fatahi cewa kawai mu ne za mu ɗan ƙarfafa ayyukanmu, mu ƙarfafa basira, ya zamanto mun ga natija irin wadda insha Allah ba mu tsammanin ta ba. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Duk abin da zaka yi na aikin addini ba kai kake yi ba, Allah subhanahu wataala shi yake yi. Ba wani aikin addini wanda za mu gabatar da shi mu ji cewa mu mun yi wani abu, Allah ne shi ke. Mu kan wata dama ce Allah ya ba mu wanda muke gode masa akan haka. Har ma kuma a ranar lahira kaga yayi alƙawarin wani sakamako na musamman da zai ba da idan aka himmatu. To daga ziyarce-ziyarcen da muka yi, yan ayyuka da muka gane ana yi ko kuma ake da buƙatar su, to sai dace da Rasulul Azam, musamman ku da kuka karɓi saƙon Rasulul Azam. Mu namu a karantarwar abin da muke kira da Orthodox shi'anci ne, bari in kira shi da haka na shi'ancin aƙida, ko barin ari lafazin Malam Bashir namu Sautin Shi'a in ce namu shine shi'anci zalla, babu jirwaye. Abin da muka sa a gaba kenan, saboda wani abu da muka fahimta shine al'umma bata fahimci karantarwa Ahlul Bait alaihi salam, kuma ba mu ne farkon tashkili da ƙungiya ta shi'awa wanda za ta yi aika ba, sai zaman da suka gabace mu suna da wasu abubuwa da shi suka sa a gaban su, shine kuma matakin farko yake gaba da karantarwar shi'anci. Karantarwar shi'anci ta zama kanuwar wannan yunkurin nasu ne, kuma al'umma bata fahimce sa haka ba, al'umma kuma bata karɓi wannan abin da suka zo da shi ba, saboda samuwan clash da rikice-rikice tsakaninsu da mahukunta, tsakaninsu da manyanmu sarakunan gargajiya da sauransu, da jami'an tsaro, har abin yakan kai ga kashe-kashe, da kuma irin bayanan da suke gabatarwa da irin usulubin da suke bi duka sai ya saba ma abin da mutane suke fahimta. Kuma sai aka yi rashin sa'a ko sa'a don abin da zaka gani sai ya zamanto wannan abin da yake haifar da kuce-kuce kuma da al'umma take kyamarsa, sai ya zama ba karantarwar shi'anci ba ne ba. Shi tsantsan karantarwar shi'ancin wanda sun ɗauke shi a matsayin aƙida, da sun bi shi a usulubi, suka ɗauke shi a hanyar da za su a yada tunanin-tunanin su, sai mu'amala da mutanen su, da ba za su samu matsala da mutanen mu. Mutanen mu ba su da taurin kai akan abin da ya shafi ƙaunar Ahlul Bait, akwai ta cikin mutane. Mutane suna son Ali, suna son Fatima, suna son Hassan da Husaini. Zaka ga imani na musamman wanda akan Fatima ta Zahra, akan Sayyidina Ali, akan Hassan da Husaini, wanda babu shi akan hatta waɗanda aka yi imani da su tare da su addinin musulunci na daga sahabbai da wasunsu. Daga manzon Allah sai Ahlul Bait a kima. Sannan nasosin addini abin da suke nuna kenan. Wane ne ake wa salati in ba su ba? Duk wani salati da kaga an sa wani ba su ba, to wannan salati din inda za mu ari tsohon tafiyar ka ta da, wanda ni ma tsohon tafiya ta ce, da sai mu kira ta da salatin bid'a. Haka ne ko ba haka ba? Duk wani salati da aka shigar da wani mutum ba alo ba a cikin shi, to bid'a ne da ma'anan tafiyar mu ta da, ba da ma'anan tafiyar mu ta yanzu ba. Saboda haka nan kaga kenan nassi wanda ya zo wanda yake karantarwa, ko Bukhari ka ɗauka, lokacin da Allah ya saukar da ayar Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wani mutum ya tambayi manzon Allah cikin Bukhari kenan, ya manzon Allah, mun sai da za mu maka sallama wa sallimu taslima, assalamu alayka ya rasulullah, amma ya za mu maka salati? Aka ce manzon ma sai da ya shiru. Haka ne, sai da ya shiru. Sannan daga baya har mai tambaya ma ya so ya gwammace da a ce bai yi wannan tambayar ba, saboda ya ga zufa na keto ma manzon Allah wanda ke nuna alama yana karɓan wahayi. Sannan sai ce ina mai tambaya? Ya ce gane. Ce kulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Haka ne ko ba haka ba? Kaga kenan ashe duk wani formula na salati da zaka ɗauka, ba a ce salati ya takaita da ƙwaya ɗaya ba, ba shi yake nufi ba. Amma duk formular salati da zaka ɗauka ne salatin sunna ne, sai ta zama a layin Muhammad da alu Muhammad. Kenan ashe shine da Allah ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ashe yana nufin ayi annabi salati da alu Muhammad. Sannan ka ɗauki malaman mazhabobi zaka tarar su ma sun tafi akan wannan. Imam Shafi ana rawaitowa daga gare shi yana cewa ya ahla baiti Rasulullahi hubbukum fardu min Allah fil Qur'ani anzalahu kama kafakum min azimi sha'ani annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Imam Shafi ke fara, ya ku yan gidan manzon Allah, sanku farali ne a cikin Alqur'ani wanda Allah ya saukar da shi, ya ishe ku babban matsayi cewa ku duk wanda bai yi muku salati ba bai da sallah. Yana ishara zuwa ga alu Muhammad a cikin sa. Sannan ruwaya ta zo ta kuma inganta hatta a hanyoyin sunna, ta wasu hanyoyin ta zo ingantacciya cewa manzon Allah ya ce kada ku yi min salati yankakkiya. Mecece yankakkiyar salati aka tambaye shi, ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin ku shiru, dole sai kun ƙara wa alihi. Kenan kaga wannan alon in ka zo shi kenan zancen sa sai ka tambaya to su wane ne wannan alon? Kowace fassara zaka ɗauka, kowace. Na'am, akwai fassarori da daga baya da aka shigo da sunan ra'ayoyin mutane, amma kowace zaka ɗauka Ali da Fatima da Hassan da Hussein na ciki. Mutum ɗaya ne ya fitar da su, kuma fassarar shi bata samu karbuwa ba, shine Ikrama. Fassarar Ikrama da ya ce Al Muhammad matan manzan Allah kadai. So amma ba karɓi wannan tafsirin sa. Saboda haka kowa zaka ga yana alfahari, yana tunkaho, yana tutiya da jikan manzan Allah da son jikan manzan Allah. Zaka ga dai Ali da Fatima nan da Hassan da Husaini, haka ne ko? Sai kuma zuriyar su wanda suka biyo bayan su daban-daban. To shi an ci ba wani abu ba ne, shine miƙa wula'a ga waɗannan Ali da Fatima, Hassan da Husaini da tara daga 'ya'yan Husaini har zuwa Imam al-Mahdi. Miƙa wula'a gare su da ƙauna, suna da fiqhu, suna da tafsirin Qur'ani, suna da sira, suna da rayuwa, suna da tahzibi, suna da nasu fassarar na addinin kakansu yanda kowa yake da nashi fahimtar. Har aka samu wasu ƴan kirawa ne, har aka samu wasu daga Bukhara inda ba ma ƙasashen Larabawa ne, aka samu daga Farisa, su Abu Dauda al-Qazwini, su Muslim na Shaburi, haka ne, su Bukhari, aka samu su Abu Hamid al-Ghazali daga baya bayan nan, duka suna da ra'ayoyi. To su ma ƴaƴan Annabi suna da nasu fahimtar na saƙon kakansu. Menene zai sa a ce kowa na da mazhaba, kowa na da fahimta a addini da tafsirin Qur'ani, amma su banda su? An fi su sanin addini. Hadisin da manzo Allah ce man sarrafu an yahya hayati wa yumitu maitati, wanda yake son ya rayu irin rayuwata, ya mutu irin mutuwata, wa yadkhulu jannatal khulda allati wa'adani biha rabbi, ya shiga aljanna madawwamiya wanda ubangiji na ya dasa ta don ni ya tana dan mu. Faliwali aliya min ba'di, ya miƙa wula ga Aliyu a bayana. Wali wali alaikum assalam, salli ala Muhammad wa ala. Sannan ya maula'a ga ahlul baitin sa, ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khuliqu min dinati wa rizqu fahmi wa ilmi wa lil mukaththibina lahum ba'di, ko kuma li fadlihim ba'di, wa mai kama da haka. Yake cewa an halice su daga turbata, an azurta su da ilimi na da fahimta na. Bona ya tabbata ga mai inkarin falalar su, fifikon su daga al'ummata. Har ma da ƙari a wata ruwaya, ma ala analallahu lahum shafa'ati, kada Allah ya hada su da cetona. Akwai wannan hadisin yana na cikin Zakhairul Uqba na Tabari, banda wasu littattafan musulmi da suka fitar da su. Malaman zaure a nan sun saba su karanta Nurul Absar na Shabalanci. Imam Suyuti yana da littafi, ina da shi yanzu haka, zan fassara shi zuwa Hausa insha Allah, Ihya'ul Mayyit bi Fadail Ahlul Bait, rayar da matacce da kaunan Ahlul Bait. Saboda haka nan kaunan Ahlul Bait a cikin al'umma musannan abu ne. Saboda duk wanda ya zo yana maka inkarin bin Ahlul Bait a yau shine bare, shine bako a addini. Amma asasin addinin ku, asasin karantarwar ma sunna shine sufanci, kuma sufaye kowannen sai na komawa ne zuwa ga kudubinsa Ahlul Bait ne, kudubinsa daga Ahlul Bait ne. Salatul Fatihi akwai wanda yake rubutu, mala adama da ministan ilimi ne yanzu. Akwai lokacin da yake wani rubutu ya bugo min yana tambaya na wani Salatul Fatihi an ce tana nan a cikin Ashafa, cewa daga Imamu Ali alaihi salam, asalin ta salatin Imamu Ali. Nace bani lokaci dan ni ba sani ba.
Ina da shafa a ɗakina. Na ce bana wannan. Nan da awa guda na aika masa, na ce mashi ƙwarai ko ga ta na samu ta. A shafi kaza za ka samu Salatul Fatihi tana karewa ne zuwa ga wane? Zuwa ga Imamu Ali alaihi salatin Imamu Ali ce. Imamu Ali a wurinsa aka koyo ta Salatul Fatihi. Saboda haka nan da mamaki wani ya zo yana gaya maka yanzu Shehu Dan Fodiyo ya rayu a wani lokaci. Wani lokaci lokaci ne wanda mutane ana son a wanke addini, sannan kuma mutane ba su da sakafa ta addini. Sannan a ɗabi'ance waɗanda suka karantar da shi da abubuwan da ya koya, ya koya su ne a shari'a da malikiya, wayannan ya koya, amma bai taɓa inkarin abin da ba wayannan ba, bai inkarin su ba. Saboda haka zaka ga a cikin rubuce-rubucen shari'o'in Ahlul Bait alaihi salam, Malam Nasiru Kabara a cikin littafin sa, Allah ya ji kansa, shugaban ga Qadiriyya Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Malam Nasiru a cikin talifa talifansa har kafa hujja da su Allah mutu lalle na manyan jagororin shi. Da haka zaka ga gasu mu haɗu mu yi maulidi tare, mu haɗu mu abubuwa da yawa da muke yi tare. So cikin al'ummar arewacin Najeriya, musulman arewacin Najeriya, babu inkarin Ahlul Baiti. Saboda ka baka bukatan kai ka kulla adawa tsakaninka da mutane ta hanya rashin mutunta shugabanninsu, da rashin mutunta jagororinsu, da rashin mutunta tsare-tsarensu na siyasa, wanda ba su ne cikin jigo a tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Bait. Don haka nan mu tafiyar mu ta Rasulul Azam ita ce mu dawo da karanta, mu nuna ma mutane karantarwa Ahlul Baiti ba ta saɓani da azamantakewa da karantarwa al'umma. Za ka iya rayuwa cikin al'umma, al'umma za su iya fahimtar ka, kuma kai sabanin maza ba tare da su babu wani matsala. Amma fa idan ya zamanto za ka rungumi wasu al'amura waɗanda ba su san irin waɗannan al'amura din ba, wanda suna inkarin su, baka recognizing shugabannin su, to ka saba matafiyan Ahlul Bait alaihi salam a daidai lokacin kuma su ba za su karɓe ka. Abin da ya faru a yau kenan da wasu mutane da ake kiransu yan Shi'a. Unfortunately abin da ya faru kenan. A wancan zuwan da muka yi, su Malam Ali za su shaida, su Malam Kabiru, wanda muka zanta sunan duk suna nan lokacin da muka kai ma mai garin ku ziyara. Complaining din da yake mana kenan, complain da yake mana kenan, mai gari complain din da yake mana kenan, cewa har ma ya taba aikawa su zo su yi zama tare da shi, suka ki zuwa. Ya ga mana wannan kuma. Sannan masallacin shi za su je su karɓi lasfika anyhow. To a fiqihun Shi'a, a fiqihun Ja'fariya na Imam Ja'far Sadiq, in ka san mai gidan nan bai yadda kai sallah a ciki ban kai sallah baka da sallah. Ba a ibada da karma karma. Ardullahi wasi'a. Ka je gidanka kai. Wancan masallacin ba sa suna in yi ibada a cikin wurin su, so sai in je wani gurin. Kai masallacin kasuwa in an gina shi dan yan kasuwa ne, dan mutanen kasuwa ne, waɗanda ba a kasuwa suke ba ba sa sallah ciki. Wanda suka kawo ziyara makarantunmu, mun yi makarantu a duniyar Shi'a, wanda suka kawo ziyara makarantunmu, na ga wannan a Ghana, na gani a Iran. Idan suka kawo mana ziyara a makarantarmu, lokacin sallah ya kai, su ɗauki su ɗebi ruwan su yi alwala da shi, za su ce ai ba a yi dan su, an yi dan ɗalibai ne da malaman da ke wannan, ba masu ziyara ba. Saboda haka sai sun fita waje suke sallah. Ita ce sakafar Shi'a, shi ne abin da ka ce ka. Saboda haka mu ne muke da fiqihun gasabiya gaba ɗayan mu. Ko wani abu ka ɗauka za ka tarar da cewa ba a cikin tsarki ne, a babun binne mamaci ne, a babun sallah ne. Idan mutum ya yi sallah da a jikinsa akwai wani al'amarin da yake juzu'insa na suturarsa, wannan juzu'in da yake satiri ne, babu tsarki, bai da sallah. Wannan mun dace da yawa daga mazhabobin musulunci. A to haka nan kuma dole kowane juzu'i na kayan da ka lulluɓa jikinka da shi da wurin da za ka yi sallah ya zamanto na halaliya ne, ya zamanto bai ta'allaka da haƙƙin wani ba, ya zamanto an baka izini akan kai amfani da shi. Izinin nan ko a gaya maka kai tsaye ko kuma a baka shi zumuniya. Da za ka zo ka samu randan mutane sun rufe sun sa kwado, sai ka balle ka ɗiba kai alwala ba alwala. Da za ka samu ruwan halal, ruwan halal ka ɗebo, amma buta na haramiya ne, wato ba da izini ka je ka ɗauko butan ba, ka zo ka zuba kai alwala babu. Bal malamai suna faɗi a cikin bahasin fiqihu mai zurfi, suna faɗin cewa da za a samu kiren, kun san kiren ai, to kiren ɗin nan sai ya ɗauko mutum inda wanda mutum ke ciki, amma inda yake ajiye, inda aka ajiye kiren ɗin sai zaman tauri ne na halal, amma zai iya zobawa ya tafi ko ina. Dogon abun nan da ke ɗaukan abubuwa a gine-gine shine kiren. To sai zoba ya shiga wani hurumin ginin wasu, To kai kuma kana ciki sai kai sallah wurin baka da sallah, saboda wannan iskar da kai occupying ba da izinin masu shi ba, ba yadda ba. Shi an ce kai balle ka je ka ƙwace lasifikan mutane ka ce wai kai dole sai kai wa'azi a masallacin da ƙarfi da shi. Sallah in ba sa so ka yi a masallacin sun kai baka da sallah. A mazhaban mu ne ake daga sabiya a matsayin sharadi. In an binne mutum a wurin da ba na halaliya ba, ba a tanaje shi dan binnewa ba, ba kuma halaliya ba ne, mai wurin bai ba da ba, ko da bisa kuskure ne za a zo a gaya ma mai wurin, to an binne wani a gurin ka bai kake gani? Ya ce ban yadda ba, dole a binne. Tare da tona mamaci yana daga al'amura ɗin da a cikin addinin musulunci yana da tsanani sosai, amma a nan yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da nabashul qubur. Saboda haka na mu a Ja'fariya muna son mu kawo karantar da ainihin Orthodox, ainihin karantarwa yanda Ahlul Bait suka karantar, kuma sai muka samu kan cewa duk shugabanninmu ba sa da matsala da wannan karantarwa. Mun yi tsawon shekaru 15 da muka yi muna zirga-zirga tsakanin sarakuna da tsakanin jami'ai. Mun zauna da sarakuna kamar a recently ma sarkin Zaria da ya rasu sau biyu sau uku. Sannan a Gombe, a Bauchi, a Azare. A tuna lokacin da muka je wani gari Katagum, wasu ku za su san Zaki, garin Zaki. Muka je da akwai wani dan uwa Malam Umar, da dan wancan tafiyar ne, sun san shi da rigima. To sai ya kai mu wurin wazirin Katagum, wazirin kai Zaki. To shikenan bayan mun gaisa da shi yanda ake gabatar da mu aka gabatar da mu. To shikenan muka gaya masa, muka yi magana da cewa gashi mun zo, ga kuma abin da muke yi, muna neman sa albarkanku da kuma neman izininku da kuma fahimtar ku da sauransu. Kafin mu tashi bayan ya sai ce Umar, ya ce ya san Malam Umar, Umar Azari, ya ce Umar, ya ce to yanzu kuka shigo gari ta ƙofa, da ba ta ƙofa kuke shigo. Malam Umar zai tuna wannan, an yi haka. To sannan shi kanshi sarki, in za ku tuna a lokacin da muka kawo mishi sarkin Yauri, bayan ya yi mana ya yi bayanai masu nuna ɗaci akan irin abin da ake masa, a ƙarshe ce in irin abubuwan da ka faɗa ne ba ku da matsala. Haka shi ma faɗa. To mun ji irin wannan maganganun a bakin jami'an tsaro, mun ji a bakin mutane da yawa, mun ji a wurare da yawa. A ƙarshe kun ji yanda har fadan shugaban ƙasar Najeriya nan Garba Shehu ya fito ya ce 'yan Shi'a ba su da matsala, sai masu addinin su kaman kowa. Abin da aka hana ba su ba ne, ba a hana shi'anci a Najeriya ba, zai hana ba to ai, saboda dokar Najeriya ba ta ba kowa yancin ya addini. In za ka hana musu sai ka hana izala. Dariƙa ma fa ba za ta zauna ba har sai ka zo ka ce mata, kuma zai yi ka bar ta ita kadai ba ka zauna lafiya. A ɗabi'ar Najeriya haɗakan mutane ne da yawa. Akwai Kirista ma wanda bai imani da Allah. A jihar Kebbi akwai Kirista, akwai wanda ba musulmi ba. Ana zaune kuma muna kuma kira zuwa ga zaman lafiya da kowa da kowa. Saboda haka nan idan har ka kiyaye zaman lafiya, ka kiyaye girmama hukuma wanda suke da ƙarfin mulki, ka tabbatar da cewa ka bi hanyoyin dokoki akan abin da kake son ka sauya ko abin da baka yarda da shi ba, ka bi hanyoyin doka da neman haƙƙinka, hanyoyin da su ne halattattu wurin neman haƙƙinka, wurin abin da kake son a sauya shi, a shigar da hijab kake so a cikin makarantu, ai wane ne, aka bi ta hanyoyin doka da hanyoyin ka'ida, ba abin da ba za ka iya yi ba. A Najeriya buɗaɗɗiyar ƙasa ce, dokokin Najeriya buɗaɗɗu ne, sun ba da dama, sun ba kowa yanci. Kana jin yadda aka ɗauki shari'a, zancen shari'a a arewacin Najeriya lokacin da aka rubuta constitution, aka ba wanda ba musulmi customary court, su ma suna da haƙƙin su yi kotunan shari'a, kotunan menene al'ada. Akwai kotunan al'ada kamar yadda muke da kotunan shari'a. Iyaka yana da iyakoki ne saboda federalism muke gudanarwa, ƙarƙashin tarayya muke. So abin da nake kiran ku gaba ɗaya yanzu, ku zama kyawawan jakadu na aƙidar da kuka yi imani da ita na Ahlul Bait alaihi salam cikin al'ummar da kuke raye. Kar ku kutsa cikin lamuran da babu buƙatar shi. Yan Boko Haram ba yan Shi'a ba ne, ka duba yadda suke hamayya da hukuma, suna ta faɗa da gwamnati. Ko yan Shi'a suka suna son kifar da tsarin gwamnatin Najeriya su kawo nasu tsarin, ko ba kawa? To kai ma kana son kana matsayin mabiyin Ahlul Bait ya zaman to kai irin wannan ne. To me malaman ka suka faɗa daga Imam Ali lokacin shi bai yi halifanci ba, manzo Allah daga hannun shi ya ce wanda na zama shugaban za Ali shugaban sa. Amma halifancin bai zo ta hannunsa ba saboda abubuwan da suka faru da irin fahimtar da sahabbai suka yi na irin rayuwa da.
Yadda suka matakan da suka ɗauka bayan shi Imam Ali shi ya ɗauki mataki a lokacin. Buɗe takobi ya ta yakan mutane sai an bani gwamnati. Sai da al'umma da kanta ta dawo ta zo ta ce masa, kai kai ne fa zaka zama hali. Ya ce to zan koma da kurun manzon Allah ko inda manzon Allah ya sa aya a nan zan dora. Kuma daga kan shangara, daga kan Imam Ali alaihi salam sai yau ɗin nan ba gwamnati. Gwamnati da ta yan shi'a ba ita ba. Gwamnati Imam Ali ta shekara 5 ma kashe shi aka yi a ƙarshe. Kun ba gwamnati ba, kuma an yi imaman sun yi zamuna daban-daban. Me suka kasance suna yi? Me suke so? So ba ma cewa kai ka nemi haƙƙin da ka yadda da shi, ko da ko haƙƙin shari'a ne da haƙƙin neman sauya tsari ne, amma ka neme shi ta hanyoyin da suka kamata. Ka zama kayi girma, kayi ƙarfi, ka je majalisa, ka canza sauran 'yan majalisa su ma sun yarda da kai aka. Shikenan sai a shigar da abin da kake so doka, amma tare da fahimtar irin al'umma da ƙasar da kake raya ciki. Ka zama realistic, saboda musulunci la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora maka sai abin da zaka iya, bai dora maka abin da ba zaka iya ba. Ka ɗauko ma kanka, gingimo ma kanka wani lamari ka ce kai neman uzuri kake a wurin Allah. To je ka tsaya jirgi ya bige ka, jirgin ƙasa ya bige ka inda yake zuwa ko a bakin titin nan ka ce neman uzuri kake a wurin Allah. Ba guduwa kake ba. Amirul Mu'minin ya zauna wani lokaci, yana zauna a wani wuri sai gini ya taso, gini ya karkato zai faɗo zai gudu, sai tashi ya gudu. Sai wani ya ce mishi, ya Amirul Mu'minin, kana gudun kaddaran Allah ne? Dan Allah bai kaddaran Allah ya kaddara ka ko ina ka tafi mutuwa za ka yi. Ce eh, ina gudun kaddaran Allah zuwa wani kaddaran Allah. Shi kanshi inda zan tafi ɗin nan rayu kaddaran Allah ne, ya kuma bani zabi, ko in zauna nan wannan ya faɗo mun ya kashe ni kaddaran Allah, ko in gudun tafi can kaddaran Allah. Ba kaddaran Allah ya sa muke zuwa kasuwa mu nemi kuɗi ba? Ba kaddaran Allah ya sa ko kana tsammanin cewa dabaran ka zai iya baka kuɗi, iya kasuwancin ka, iya noman ka da wane ne shi zai maka. Amma muna yin wayannan abubuwan ne sai mu koma mu Allah da sauran. Wato da a mota nake tuna wannan Hausa har ma ina ga ma yan uwa, Bahaushe yana cewa taya Allah kiwo ya fi Allah nana. A ce wannan experience na rayuwa. So saboda haka nan babu wanda yake tilasta maka ka tashi ka je ka jingimo cewa kai system din Najeriya da gwamnatin Najeriya zaka ce har ka kawo wata gwamnati, amma kai neman uzuri kake ba ka san ba nasara zaka samu. Ko wace ka je kai abin da ka san ba nasara zaka samu. Abin da ka san ba nasara zaka samu jimi sai fi ƙarfin ka. Abin da yafi ƙarfin ka la yukallifu Allahu nafsan illa. Annabawan Allah ba wanda ya zo gingimo abin da yafi ƙarfin sa, ba wanda Allah ya koshi da abin da yafi ƙarfin shi. Babu wanda ya kallafa maka cewa ka je kai abin da ba zai yi ba. Saboda haka ka ɗauki abin da zai yi, ka gyara abin da zai yi, ka tsaftace abin da zai yi. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Namu kenan Rasulul Azam, ko muna miƙa muku hannun taimakekeniya, ku zo mu tafi tare, mu yi tare, kuma namu ne zai dawwama, namu ne zai saura in muka zama mukhlisai, kuma kan mu ji tsoron komai akan wannan tafiya din. Shugabannin in suka fahimce mu, shugabannin mu ba za su zama suna da matsala. In wani ya zama yana da matsala duk da haka nan baya so saboda matsaya gida, wannan kuma matsalar sa ce, mu bai da ikon ya hana mu abin da muka yi ikon. Idan mun mutunta doka, mun bashi girman da Allah ya bashi, duk da haka ya ce wa bai yadda da abin da muka yi, kuma ya riƙe nashi, ba za ka saurare shi ba, ba za mu saurari wani mutum dan wai baya san abin da muke yi saboda shi ga irin fahimta fuska ce. Allah muke wa ai, kuma shi wurin shi muke neman lada, kuma shine in mun mutu zai mana hisabi, ba wani ne zai mana hisabi ba. Ba muna yin wani abu dan duniyar nan ba ne, muna yi ne dan lahira da neman kusanci. Ahlul Baiti sun shigo Najeriya kuma sun samu masu yi musu hidima, in Allah yadda muna fatan kuma za su ƙara samu, za su ƙara samu. Rasulullah za ta ci gaba da hidima ga Ahlul Baiti da hidima da ga 'yan shi'a da 'ya'yansu da matansu a kowane lungu na Najeriya muke da iko za mu je wani muka samu mutum ɗaya wanda zai ce mana ga hannuna na yadda da tafiyan kuma za mu cafke hannunsa kuma za mu yi aiki tare da shi a ko ina a cikin Najeriya, ba birni ba ƙauye ba lungu ba, daidai gwargwadon abin da zai iya yi da wanda za mu iya yi, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu assasa makaranta, mu assasa masallaci, daidai gwargwadon iko. Inda ba za mu iya gina ba mai haya komai a nisan lokaci sai mun samar da hanyar karatuttuka da ilmantarwa da hanyar wayar da kai da wurin ibada kamar yadda dukkan al'ummar Najeriya ita ma take. Allah Ubangiji mana muwafaka. Da haka nan dan takaita, ina fatan kuma saboda malam su Malam Ali za su tafiya, za ku takaita in hadda tambayoyi. Sannan ina nan daren nan, ina nan gobe da safe, na san za su tsara Wala Allah wani majalisin tare da ku insha Allah. Allah ubangiji ya mana muwafaka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin tahirin. Allahumma salli. Na'am. Allahumma salli. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mun dai ji jawaban malam, kamar yadda ya alƙawari zai takaita, kuma haka ya takaita. BBC ya takaita jawaban su takaita kawunan su. Mun ji yadda jawabai an tsinke su amma sun faɗa da kansu. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da wannan baiwa da Allah ya mana. Lokacin da aka samu a wani lungu, wani ɗan uwa ya miƙo hannu shi kwanci da ra'a su kuma insha Allah za su kama wannan hannu. Muna fata insha Allah Allah ya sa wa'annan hannaye da wasu ma da mu san su ba, Allah ya kawo su mu miƙa su. Malam ba sai mun ce Allah ya sa su kama ba, sun yi alƙawari sun ma kama da. Sai magana da zan ce insha Allah wanda malam ya tambaye ya kuma faɗa, idan akwai tambaya cikin tambayoyi gwargwadon abin da mutum ke da shi na masana da shafi wannan addini ɗin musamman.
Alaikum salam.
Ƙarin bayani nake so, saboda akwai wani wanda mai an mu'amala da shi haka da yake min tambaya, shi kamar ɗan izala ne haka. Sai yake cewa mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakilta Imam Ali a matsayin wasi. To me yasa lokacin da aka ba Abubakar, ai manzo Allah ya wai Imam Ali ya da ƙarfin da ya kisa Abubakar, sai koma kun da yake su bai suka mulkin? Ƙarin bayani.
Da wani lafazi abin da yake faɗa tambayan shine wai mun ce manzon Allah ya ce Imam Ali shine wakili. To me yasa da wakili ko halifa yake san wasici, yayi wasici da shi a halifanci. Amma me yasa lokacin da aka zaɓa Abubakar Imam Ali bai yaki da shi ba? To yana son ya ce mana shi yana son ya ga mai Imam Ali abin da ya kamata. Mu ba haka muke kallon abubuwa ba. Mu muna ɗaukan darasi ne daga yanda Imamun Ali ya ɗauki mataki, ba muna cewa ba muna tambayin Imam Ali dan me kake ɗaukan kaza ba, kamar yanda ba za mu yi manzon Allah ka ba. Idan da mu da shi mun dace akan cewa manzon Allah ya naɗa Imam Ali wasiya. Shin da gaske ne lokacin da ake dawo daga hajjin bankwana Imam Ali manzon Allah ya daga hannunsa ya ce man kuntu maula fa za ali maula, ya an yi ko ba ba cewa duk wanda na zama majibincin sa almajibincin sa ne, alhali Qur'ani ya ce annabi wa ala bil mu'minina min anfusihim. Wannan ya faru ko bai faru ba? Shin manzon Allah ya ce ma Imam Ali a gaban Talha da Zubair, ko kuma Zubair ko Talha din, akan Talha din ne na sanin wannan, yana ce masa ya Talha, da zaka ga duk mutanen duniya sun bi wani kwari, Ali ya bi wani kwarin, ka bi kwarin da Ali ya bi, dan ba zai fitar da kai daga shari'a ba kuma zai shigar da kai cikin bata ba. Manzo Allah ya faɗa wannan ko bai faɗa ba? Yana na cikin littafin sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Ali waliyun kulli mu'minin ba'di, cewa Ali shine majibincin kowane mu'mini a bayana. Ya faɗi wannan ko bai faɗa ba? To da manzo Allah ya faɗa ana madinatul ilmi waliyun babu ha, bai faɗa ba? Wa man arada al-ilma wa man aqwatar wa man arada al-hikma falyata min al-bab. Ni binnin ilimi ne al-ƙofa, duk wanda ya so ya zo ta ƙofa, duk wanda yake son binni. Da gaske ne manzo Allah ya faɗi cewa Ali minni bi manzilati Haruna min Musa, ala guri na kamar Haruna ya wurin Musa. Duk irin wayannan hadisan akwai su ko babu? Me matsayin Haruna wurin Musa? Qur'ani ya gaya mana waje ali waziran min ahli Haruna akhi. To mun yadda da cewa akwai manzon Allah ya nada Imam Ali, mu mun yadda da haka, mun fahimci haka. Shi in bai fahimci haka ba zai aiki da abin da ya fahimta ne, shi zai ansa Allah tun daga kabari har zuwa ardul mahshar. Ba mu ba za mu zama a gurin ba, shi ma ba zai zama a gurin lokacin da Allah zai ansa ba. Amma a tattaunawa dan mu fahimci juna, idan har mun dace akan haka nan, abinda Imam Ali alaihi salam ya zo ya ɗauki mataki ya nuna mana kenan a kowane zamani, a kowane guri muka samu mataki, haƙƙinmu ya zamanto ya fita daga hannunmu, wani ya karɓe shi ko ta halin ƙaƙa ya karɓi wannan haƙƙi din, ya zama ba za mu iya dawowa da shi ba, ko kuma a'a maslahar musulunci ita ce babba, to sai mu haƙura da wannan karɓar haƙƙi. Sannan Abu na biyu, abin da muke cewa an yi wasici da Imamu Ali ne a matsayin imami, ba a matsayin khalifa ba. Ko kuma imamanci ya fi khalifanci faɗi. Shi kuma Abubakar, abin da suka yi a Saƙifa, suka zaɓi Abubakar ya zama khalifa ba ya zama imami ba. Kaga bambanci tsakanin wannan biyu. To shi imami shine gadan dukkan abin da annabi yake da salahiya akan dukkan abin da aikin annabi ne ban da karɓan wahayi, wanda kuma dukkan su sun dawo wurin Imamu Ali akan abin da ba khilafa ba. Saboda haka khilafa ce kadai shine mulkin zahiri wanda suka karɓa. Saboda haka daga hannun Imamu Ali shine bai samu ba, amma imamanci sun iya karbewa daga hannun Imamu Ali, za ta karbo. Wani zai zo ya fi shi ilimi, wani zai zo ya fi shi gwarzantaka, wani zai zo ya fi shi ko ya fi shi kusanci da annabi, ko ya sauya abin da manzo Allah ya faɗa dangane da shi. It's not possible. Sannan dukkan su sun dawo kuma suna neman Imamu Ali akan abubuwa da yawa a lokuta daban-daban. So wannan kenan ya nuna maka Imamu Ali ya aiwatar da imamancinsa. Khilafanci bai samu ba sai bayan Abubakar da Umar da Usman, sannan ya zama halifa. So wannan halifancin da ya samu ya ƙara ma imamancinsa armashi, ya aikata imamanci a fannin khalifanci. A lokacin da ba shi ne halifa ba, ya aikata imamanci ba a fannin khalifanci ba. So wannan shine aikin. A lokacin da ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa, ai Haruna na Annabi Musa, kuma Annabi Musa na nan, Haruna ya zama khalifansa. Saboda haka akwai aikan da yake da lokacin da baya nan shi zai nada, ba wani mutum da zai shiga gaban Haruna matuƙar Annabi Musa, wannan mawuƙin Annabi Musa ne, Haruna ne ke zawa gari. Wanda annabi ke faɗa kenan dangane da Imam Ali. So muhimmi a nan, manzon Allah ya nisantar, ya wasiyantar ko bai wasiyantar ba? In eh, to abin da Imam Ali yayi shine darasi, ba mu ne za mu ce mashi kai me yasa kai kaza mu nakalta mashi wannan. Shi kawai kamar yana faɗa maka ne akan cewa da shi ne da zai yaki. Shi ko Imam Ali alayhi salam yake cewa la usalimanna masalimat alaihi umurul muslimin, lalle zan yi sulhu akan abunda da kuma miƙa kai da haƙuri akan abunda duk maslahan musulmi ke kan shi. Thumma la yakunu al-jawru illa alayya khassatan, ta yanda wani zalunci ba zai zama to sai akai na ni kadai kawai. Amma in ya ɗauki hudubar shakshakiyya ko da cikin Nahjul Balaga ta wanda Muhammad Abduhu Shehul Azhar sunna ya mata sharhi, ai zai ga a hudubar shishiƙiya mai Imam Malik: laqad taqammasaha Ibn Abi Quhafata wa innahu la ya'lam mahalli minha mahall al-qutb min ar-raha yanhadir an as-sayr wa la yarqa ilayya at-tayr. Wa Ibn Abi Quhafata ba da Abubakar yake ba? To amma menene yake cewa fasalan tudunaha tauba na kan halifanci ya kakaba wa kansa, amma ba mahallinsa ba ne, alhali ya san mahalli na wato kololuwa ne da kowane irin albarka ke sakkowa kuma ba tsuntsun da ke iya kaiwa. Amma sai na saukar mahalifancin da labule, sannan ne mu'amala da su, in suka yi dama in yi, in suka yi hagu in yi, har lokacin da shi Abubakar ya wuce suka kawo Umaru, har shi ma Umar ya nashi ga irin yanayin nashi da halifanci ya wuce, Usman ya zo ya nashi, shi ma ga yanda ya nashi. Kwamitin mutum shida na shura ya ce wa lillahi wa shura, yaushe ake shakka akan fifiko na akan waɗannan mutum shida har aka yi danganan da waɗannan? Ya ce amma ni na bi lokacin da suka bi, na karkata lokacin asabtu is asafu. Abinda Amirul Mu'minin ke faɗa kenan. Har sai da lokacin da al'umma ta gani da kanta tukuna ta zo tana gaya masa. Saboda haka shaqiya ne, yana cikin wani mutum ya kawo masa wasiƙa, ya Amiral Mu'minin ga sako, ya buɗe wasiƙar yana karantawa. Sai Ibn Abbas ya ce ya Amiral Mu'minin ka karasa. Sai Amiral Mu'minin ya ce tilka shakshaqatun qad hada'at, wannan wata shaka ce wadda mai wani abu ne da ta taso, to yanzu ta riga ta kwanta. Kuma Ibn Abbas yake cewa mun taba takaicin wata magana da aka fara ta ba kare ta ba irin wannan. Na so in ji ina zai dara salamullahi alaihi. In yana son ya ji kukan Amirul Mu'minin a cikin Nahjul Balaga zai samu zantukan kukan Amirul Mu'minin da yawa dangane da wannan mawqifin. Amma dai mawqifin da hikima yake yin shi, sannan kuma yana tunasar da nassi ne, sannan kuma akan abin da yake na maslahan musulmi, sannan ya yi haƙuri akan duk abin da yake maslahan musulmi. Saboda haka mu ma idan an daddanne mana wasu abubuwa a yau muka zamanto ba za ka iya karɓan wannan haƙi din ba, musamman wani haƙi ne na hidima ga jama'a, ba ko ta dukiya ce ko na ba, haƙi ne na hidima ga jama'a, mandate ɗinka ne aka karɓe. Hikima shine ya zamanto ka bi abu a hankali, ka kalli maslahan mutane, ba kai ta burin tuka ta kawo mutane tashi hankali. Das so Amirul Mu'minin abin da yake so, abin da zaka amsa masa wannan bawan Allah, da gaske din akwai nassin ko babu? So.
Wa'annan nasosin duka suna ishara ne zuwa ga halifanci da imamancin Amirul Mu'minina. Akwai fifikon sa akan wannan manzon Allah din, ya tabbatar da shi akan wannan ko bai tabbatar ba? Eh, ya yarda da cewa manzon Allah ya tabbatar da shi, to kaga an yi mai sauƙi kenan. So inda kuma Amirul Mu'minin zai yanzu shi mu ne za mu ɗauka a gurin manzon Allah mai ya ga mana, ya ce ne mu je muna kwashanin Amirul Mu'minin akan mun da yi, ko a ya ce ne mu saurari Amirul Mu'minin mun bi shi akan abin da ya ce ne mu bi shi akan abin da. In ko dama yana da tashi fahimta, to wannan dama da biyantaccen abu ne tun ba yau ba, har a tsakanin sahabban can an samu wanda suke da wata fahimta daban dangane da waɗannan nasosi. Saboda haka ne ka ce to wannan fahimta ce, fahimta fuska ce, kana da fahimtar ka akan nasosin nan, ina da fahimta na akan nasosin nan, sai kowa ya riƙe nashi, mun ji lahira kuma a aure dan wani abun ba zai warware sai a can, sai a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Na'am. Alaikum assalam.
Alhamdulillah. Muna da fahimta, ba mu sani ba ko muna da yin ko muna kuskure.
Na'am.
Cewa a Jafariya mutumin da yake sana'ar sufuri.
Mutumin da yake sana'ar ta sufuri ne.
sana'a shi Sufuri. Direba. Shi ƙasar da ba shi.
Inya
baya ƙasar. To idan fahimtar mu bisa hanya take, mun samu kanmu duk ranar da za mu dawo. Muna tare da wani direba, shi kaɗai ne ba shi a ba a mota. Mun tsaya a kofin sallah, mun haɗa magariba da isha'i. Sai muka bi shi kaɗai ne a cikin mu gudun kada an samu farada domin kiyaye
Sai kuce kuce.
Sai muka neme shi ba mu sallah. Lokacin da ya zo ba mu sallah, shi sai ya ƙasar. Dama mu muna ƙasar. Bayan mun a nan kuma sai ba mu tattauna abin ba. Don gudun kai kuma muna shakku shi. Bayan mun dawo sai wasu suke mai tambaya, to a irin wannan da wancan fahimtar nashi shi gina, sannan mu kuma ga fahimtar mu, menene matsayin wannan sallar na ce musu tun da za ka dawo a yi haƙuri sai in ka zo ka yi da za ka
Babu matsala a wannan sallah din. Na farko shi dama ba dan shi a wani. To shi kaga wannan hukuncin da kake faɗa yanzu na shi'a, wanda yake sana'arsa ce tafiya, to shi cika sallah zai. To su a wurin su babu wanda yake sana'a shi ne tafiya cika sallah zai. Saboda haka ko da sana'a shi ne tafiya, in ya ga dama ya kasaru, in ya ga dama ya yi ya cika, kowanne ya yi. A malikiya, in dan malikiya ne da galibin mazhaban suna da nasari, yana da zaɓin tsakanin ba azima ba ne, rahusa ne, ƙasar rahusa ne. In ka dama ka je zuwa ga wannan rahusa, in ka ga dama ka cika. A wurin malikiya haka ne ba mun ba ai malikiyan ada. To saboda haka nan kaga kai shi kaga yana kan hanya yawa. Saboda haka nan a ta wannan fuska din, ta fuskar babun kasaru da sauransu, kun bi shi sallah ba ku da matsala, saboda shi da yayi abin da yake a mazhabar shi akwai ne, ko kuma dama aikin ku kenan. Haka ne ko ba haka ba? Saboda already kun yi tafiya, wajibcin ku ne ku yi kasaru, kuma wuri ya kai haddin kasaru, kuma ku dawo gida ba. Saboda haka daidai ne, ba ku da matsala, sallar ku ta inganta. Ta wannan fuska din, in har akwai bacin takila sai ta wani wurin wanda ban sani ba, amma dai ta fuskar ƙasar ba matsala. Na'am, akwai wata tambaya? Na'am, wa alaikum assalam.
Tambaya shi ne kan abin da ya shahi tsakanin mu da iyalanmu.
Na'am.
Su iyalanmu dai sun fahimci wanda tafiya musulmi suna tare da mu. Sai da mana wani lokaci za su yi ibadan su kamar yadda mazhaban yake. Wani lokaci kuma sai su gauce, sai suke su koma suna wancan ta gehen su. Ya wannan matsala yake?
Ya danganta menene suka yi imani da shi tun farko. Saboda haka abin da ya hada ku zamantakewan aure iyakan shi a nan duniya, amma abin da kowa ya yi zai iya makoman shi ya zama daban. Amma kullum Allah yana cewa allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Abin da kake yi ya kamata ya zama to iyalinka sun sani, kuma kai ƙoƙari ka nuna musu shi cikin ta fuskar da za su iya fahimtar sa. Amma zaɓi nasu ne, ko dan da ka haifa in ya riga ya balaga, a zaɓin addini ba kai zaka zaɓa masa ba. Ga mu muna yin shi'anci, ban san mahaifanka kai da kake tambayar nan shi'a suke yi? To ka gani? Yawwa, so ka gani ga mu muna yin shi'anci, iyayen mu ba shi suke ba. Saboda haka nan ba sai su fahimci wani abu daban, kai ka fahimci wani abu daban. Kowa za a yi masa hisabin sa daban.
Ranar lahira ya firu mar'u min akhihi ne wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawma idhin sha'anun yughni. Shi ya zancen addini zancen lahira ne, ba zancen duniya ba ne. So amma kai ƙoƙari wanda kake kwana da ita, kake tashi da ita, da yaranka da kake tare da su, su samu kyakkyawan fahimta akan abin da kake yi, su zama suna irin naka. Saboda ana son a cutar da kai, za a iya biyo wata hanya su a cutar da kai, su kuma su gana haka. Amma idan ya zamanto sun ɓoye wani abu wanda yake ba sun ki ɗaukan wannan a zuciyarsu, ba ka da abin da za ka yi. A gidan manzon Allah ba kowace take tafiya tare da irin imanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Matan manzon Allah ba imanin su ɗaya ba ne, wata tafi wata, wata tafi wata. Kamar yadda a wanda suka yi zamani da manzon Allah daga sabban sa wasu sun fi wasu, haka ne. Imaman mu alaihi salam sun auri matan da wasu sun fi wasu. Wasu Allah ya buga misali a annabawan da suka gabata, wa daraballahu masalan mar'ata nuhin wa mar'ata lutin kanata ta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Ko to kaga suna ƙarƙashin annabawan bayan musalihai, matan Nuhu da matan Lutu suna ƙarƙashin bayan salihai annabawan Allah. Suka ha'ince su. Wani irin ha'inci suka yi musu shine ba sa bin addinin su, ba kawai ba sa bin addinin ba, sai suka koma suna hada, suna kwanabin da kafirai din wurin a tabbatar da abin da annabawan nan suke yaka. Suna kwanabin da kafirai din, kafiran na kwanabin da su. So kaga falan yughni anhuma min Allah shay'a, su gane wannan. Saboda haka nan wanda matar da bata bin mijinta ba akan karatun da yake yi ba, musamman akan tafiyar kan Ahlul Bait, akwai abubuwa da dama da ba za ka yi mata ba. Lokacin mutuwa ya yi, wane ne ya yi, kuma in ta mutu za a yi mata mu'amala ne irin mu'amala na abin da ta yi imani da shi. Haka ne ko ba haka ba? Ba za ka ce a rufe ta, binne ta, a yi mata, a nemo Joshinal Kabir da wane ne, ba ta imani da wani abu dan kama haka. So amma dai kullum mu yi ƙoƙari mu da kyakkyawan mu'amalar mu da kyakkyawan fahimta mu su fahimci menene muke yi. Wani lokacin suna rashin sanin abin da muke ne saboda ba su san abin da muke yi. Wani lokacin kuma al'umma ne ta killace mu. Kai kana karantarwa ne, kila na akwai hijabin da ke tsakaninka da iyalinka, hijabin yau da gobe, kai ta san ka ciki da bai, amma kuma akwai wanda bata san su ciki da bai ba a waje, wanda su za su iya influencing din kwakwalwanta, ko ba haka nan ba? Wani lokaci za su tafi. Nakan ga mai yan akwai wani yaro da na riƙe shi a ɗan gidan Husaini su dare Husaini din ta hanya na ya zama mabiyin Ahlul Bait din sa. To ƴaƴansa suna tare da ni, amma matarsa wadda kanwan matata ce bata karɓi shi ba, amma dai kun bata da matsala ta a gidana ma take zuwa su komai. To akwai mahaifiyarsu, sai ta zo wata rana, ita da tijiya ce, saboda ka ga da tijiya mun ba za mu iya ce musu abin da muke ku zo ku yi ba, sai dai sun mana tambaya mu ga musu gashi. To wata rana yaron na alwala a tsakar gida, muna zaune, ya shigo da gudu sallar magarba. To yana yin alwala sai alwala shi'a, akwai ɗan bambance bambance kun sani tsakanin alwala shi'a. Ni kuma ina gefe ina kallon ta, sai ko ta kura mai ido haka tun daga wajen shafan kai, ta ga bai wanke kafa ba, shafan kafa yi wani tsawa da ta mai, ni kana hanta ciki na da ta kada kai eh wace irin alwala ce wannan? Tana ina gefe kawai sai mun haka ni wai go yawa, wato ni ne nan warware na ba, sai dai mai ishara, eh dai mai ishara, sai ya wanke kafa ya komai irin nasu irin nata. Shikenan daga baya sai na kira shi na ce ai su manya ne, dattawa ne, ba su san abin da muke yi ba. Saboda haka nan daga yanzu a gaban su idan kana tare da su ka yi musu irin nasu, ko ka bari sai sun kau sai ka yi alwalar da ka yi mana dan kar ka ruda su. To zan yi malamin tambaya, to su da ba su yadda ba yanzu da suke a irin na Yazidu kaza kaza, dan haka na koya masa eh da suke irin na Yazidu, na ce su ba irin na Yazidu ba, sa san Yazidu su ma, amma dai irin abin da suka tashi kenan masu iyayenmu ne. Saboda haka nan fahimtar su da sauran sanin abin da muke na fara koya masa. Allah ya taimake ni, sai kuma tambayar ta wani guri, sai kuma wani babu. To kaji yanda ake so, yana bukatan hikima sosai. Sannan ƴaƴanku kuma ku ƙoƙari ku sama musu makaranta. A nan dai akwai makaranta ga Malam Nasiru na ga kuma su Malam Aliyu, suna ƙoƙarin a zaman to an samar da makarantar yara. Wato idan ba kin killace yaran ku da karatuttuka da sauransu, za a yi ta ruda su a waje. Kuma a wajen na taba ga mahaifina wannan, mahaifina so ɗaya taɓa mun wannan magana, ya ce an zo an fara taya shi murna kan cewa yaron shi ya kaza ya kaza, amma shi kuma gashi na zama wani abu. Tun da karatun addini muka fara ga yanda muka fara, na daɗe ina karanta tun na yaro. To an fara taya shi murna, To sai kuma kawai na zo na fahimci Shi'a, sai na koma Shi'a. Sai masu taya shi murna suka noke. To sai yake ce shi mun magana, wannan abin ya dan dame shi. To sai na ce mishi, shi Izala yake. Sai na ce mishi, sai na ga kakanmu Alhaji muke kiran shi. Sai na ga kakanmu dariƙa yake. Dariƙa Tijaniya, a gidan mu ake wazifa, amma babana baya wazifa. Kuma biyayyan mahaifa shi abin misali ne a wurin bin iyaye, bin uwa da uba. Dan har ina ganin cewa haƙƙin uba da ke wuya na wanda ya kamata in sauke masa, ya kamata in ƙara a kai saboda albarkacin yanda na ga yana ma mahaifinsa. Mutum ne mai bin iyaye. Za a yan uwansa ta fuskar addini shi na kusa da Abubakar Gumi ne, amma ta kusa ta harkar addini sai zaman to gaskiya. To wata ne na gaya masa wannan. To baban wannan yaron an taba a yi masa, aka hada masa taro. To ya gaya musu, ya zo ya gaya mun cewa ga an hada taro, kuma shi aka hada ma taro da kawunninsa na Kano da wane ne, wajen mutum 10. Baban shi tsohon commissioner of police. So a gidan commissioner din aka tara masa taro. Shi Hussein Dare, Allah ji kansa, injiniya ne. Sai ka ce mun to shi fa zai fito baro baro ya ga musu cewa ba shi ba su, kawai zai kwashe nashi nashi, ba za su ƙara ganin sa. Saboda in dai za su matsa masa akan addini, ce a kakai haka, saboda mahaifinka yana ya trusting ɗinka, mahaifinka na ƙaunar ka. Wannan abun da kake sun ɗauka cewa wani bata ne, yaranta ne. Ka nuna musu abun ba batan ba ne da suke zamani, ba yaranta ba ne. Ta yaya zaka nuna musu? Nace ka nuna musu cewa yanzu bayan da argument da zaka musu, nace ka nuna musu yanzu to idan ka bar addinin shi'ancin da kake yi, to wanne zaka yi? Saboda a tsakaninsu akwai yan dariƙa, akwai yan izala. To su fito guda ɗaya su gaya maka wanda za ka yi, amma da sharaɗi dukkan su su haɗe a wannan. Amma idan har su ya halatta su saba a juna amma su ci gaba da zumuncinsu, to su kai masu baka kai zaɓin ka, saboda abu ne na zaman kabari wanda in ka mutu kai kadai za a binne, kuma kai za a yi mai hisabi. Ai ko haka ya gaya musu, ya gaya musu cewa to yanzu gaba ɗayan ku nan wurin na bar addinin nan na shi'anci na dawo, to wanne zan yi? Eh, ya ce wanne zan yi? Ku kun saba tsakaninku, ni da menene ku za ku saba ni ba zan zo in saba da ku ba. Menene ya halatta muku ku saba ku ya haramta ku? Ya faɗi wannan ɗin, amma duk da haka ya da ya faɗi wancan dan yana da zuciya. Ya gaya musu to shi daga yanzu in wani ya ƙara damun shi akan abin da ya shafa aqida, to ba za a ƙara ganin shi. Wajen buhu 200 yake nomawa ya kawo ma baban. Tarakta guda biyu ke ga baban, shi yake tuka ta je nemo kuɗin taki, yayi kwadago ya samu kuɗi. Lokacin ya gama HND din shi, ya gama service, bai samu aiki ba. To sai ya fita tun safe ban ne sai dare yake dawo shi kadai. Uban na da 'ya'ya da yawa, amma shi kadai zai tafi wannan mota har ya iya gyara ta, tarakta din. Ya yi aiki ya nemi kuɗin taki, baban bai ba da kokobo, sai dai buhu 200 a gida na masara, wanda uban a gidan bai wuce a ci buhu 100, 150 kila a tsawon shekara ba. Amma haka ya jibge a gidan. Ya ce to shi gaskiya idan matsa mishi, ya yi alƙawarin in ya saka kafa daga nan wurin ya fita, ba za a ƙara ganin shi ba har duniya ta nade, ba za su san inda zai tafi ba. To shine Alhaji Hussein Darin, shi mahaifin nasu, Allah ji kansa, shine Dari din, Alhaji Dari. Sai yake cewa a'a, daga yanzu kar wanda ya ƙara daga kara akan shi an cin akan aqidar da yake bi, yanda mu ma muke bin namu, muke zumuncin mu, ci gaba da zumunci da ƴaƴanmu, kar mu tilasta musu. Wannan kana son kai mutum wa'azi kai masa, babu laifi akan haka, amma ka tilasta shi waye wani abu. Shi ne wani babban wasu dan dariƙa ne ce sai ni ka fa yi magana, Allah ya baka haƙuri, amma ka yi magana kuma magana yayi ba daga to ko ba shi ya riga rasuwa ba, uban nasu ya rasu, sannan shi ya rasu, amma ba su ƙara daga mishi kara ba gaba ɗaya a dangane, ba su ƙara sa mishi damun shi akan aƙida ba. So lokaci hikiman mu ne, iyayen namu bakin mu suke ba, ƴaƴan namu kuma wani lokacin fahimtar su ne ake gurbata. So in kai ƙoƙari ka fahimtar da mutum ainihin hakikanin abu, in kana da falalan ubantaka a kansa, kai amfani da ubantakanka ka nuna masa, amma cikin lumana idan ya kai balaga. Amma in bai balaga ba, dama dole addinin ka zai bi. In Kirista ne, addinin Kirista, yana bin uba ne, yana bin iyaye ne, to sai dai abin da wa'azi kuma ya dawo da ko idan ya balaga ya zaba. So mu bi su a hankali insha Allah. Allah ya kare. Ku ya haƙuri ina tsawaita, sai mu sallama nan ko? Saboda za ku tafi, ni duk ku nake ji wallahi. Eh, duk ku nake ji. Na'am.
Ba wani mai wani tambaya?
Sai ya rufe mana da addu'a. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.